Baya cikin sunna, ba sunna bace. To koda kana Ahlus sunna ka kawo shi, sunansa me? Bid'a. Sai dai ba lalle ka karɓa ba, amma haka yake. Ba daɗi. Dole ne sai an raba zuciya da bid'a da ta saba wa sunna, wa sha'awatun tukhalifu al-amra. Da duk wata sha'awa dole a raba zuciya da sha'awa, wanda ita sha'awa wadda take saba wa umarni. Sha'awa da ke saba wa umarni, sha'awar sharholiya. Wannan zamanin yaya muke wajen son sharholiya? Duk abin da ya taso, duk abin da ya taso muna mai da shi a matsayin buki. Ko an lura? Duk abin da ya same mu sai a mai da shi wani buki, a yi ta yin ƙoƙarin yadda za a kashe kuɗi, a yi watsi da kuɗi. A wasu lokuta hada taron wa'azi. Idan ka ga wani taron wa'azi irin kuɗin da ya ci, sai ka rasa wace fa'ida aka samu. Saboda an riga an shigo da wasu abubuwa da addini ba haka yake ba. Muna da ainihin son sharholiya. Ka je ka duba gwamnoni a babin misali da aka yi ranar cikan demokaradiyya. Yanzu ba an yi ranar shekara ɗaya bisa mulki ba? Kowane gwamna ka je ka duba ɓarnar kuɗin al'ummarsa da yi da sunan bukin cika shekara guda akan me? Akan mulki. Bukin cika shekara guda. Kuma ka san abubuwan da za a yi ta yi ko? Wanda aka ɗan samu sauƙi, kuma ba a ce addini ba ne ba, a'a, sai dai can gaba ka ce ba kyau, amma dai yanzu ba a kai lokacin ba. Wanda ya ƙoƙari shine aka ba shi shawara, gwamnan jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, wane ne, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Allah ya sa na kusa da shi suka ba shi shawara, maimakon a yi wancan bukukuwa a kira maroƙa, ka kira malamai su yi maka wa'azi, su yi maka tunatarwa, su ainihin ja hankalinka. Malam, wannan abun ba sai an faɗa ba, ya kamata a gyara shi. Ka nemo malamai su taru su yi maka wa'azi, su yi maka nasiha, maimakon wancan kiɗe-kiɗen. Ko ba komi, to lallai dai wannan ya saba ma wancan abin da ake yi. Yanzu wannan ci gaba fa aka samu. Ana ganewa? Kuma haka yayi, ya gayyato malamai daga wurare daban-daban. Na kusa da shi ma suka yo gayyata, aka tara malamai. To ba zan yi dogon magana ba, amma ina son ku je ku saurari wa'azin da malamai suka yi a wurin, yana nan a bisa social media. Tun daga mai wa'azi na farko, Dr. Jabir Sani Mai Hula, har zuwa mai wa'azi na ƙarshe, irin abubuwan da suka faɗa ma gwamna. To ni dai kaina ban yi tsammanin suna iya buɗe baki su faɗi irin waɗannan maganganun ba da tsaurinsu, ban yi tsammani ba. Don haka sun yi iya ƙoƙarin da suke iyawa. Kuma da Allah zai taimake shi ya yi aiki da wannan abin, to da ba ƙaramin alkhairi zai samu ba. Wannan banda addu'o'i da suka yi ta yi wa jiharsa. Aga an samu me? An samu ci gaba. Kuma kamar yadda ake jin labari daga nesa, gaskiya haka muke ji daga nesa. A cikin dai gwamnonin nan sabon zubi, to suna ganin cewa a yanzu dai to ko akwai kamarsa sai an tona. Wannan Ƙauran Gwandu. Me yasa? Cewa suka yi shine mutumin da ba a bin sa bashin albashi. Ana ganewa? Ɗaya daga cikin manyan malamai, Professor Mansur Isa Yalwa da Dr. Umar Dokaji, su suke yawatawa cikin gari, duk aikin da ya rubuta yayi a takarda, kar su zo su ɗora a kai a matsayinsu na malamai ya zama ba haka ba. Sai suka zagaya gani ba da izinin kowa ba, kuma ba da sanin kowa ba. Duk abin da aka faɗa a takarda sun tabbatar sun gani da idonsu, da wanda aka gama da wanda ake yi. Kaga haka ake so, in ja'akum fasiqun binabayin fatabayyanu. Amma ba wannan ne abin da yafi ba su mamaki ba. Abin da yafi ba su mamaki da shi wannan gwamna Nasiru Ƙauran Gwandu ko Comrade, shine abin da mutane suke faɗa a kansa. Sun samu wasu dattijai sun tattauna da su, kuma sun ɗauki wani dattijo a mota, bai san su ba, bai san su waye ba, Suna tambaya, suka ce eh, wannan gwamna lallai kaji kaji yadda yake. Daga ciki mu 'yan fensho wata na karewa da an biya mu. Ni ma an ban nawa yanzu haka da muke magana da ku. Ana ganewa? Kaga wannan shaida ce mai kyau. Wannan shaidar da ka gani wallahi ita ce za ta bi mutum har a lahira, tunda wannan ɗaya ne daga cikin mabiya yake ba da shaida, ya yi aiki ya gama ya yi ritaya, cewa haƙƙinsa baya maƙalewa, an biya shi. To dai yadda al'umma take da son sharholiya, a ce gwamna ya fasa yin waƙe-waƙe, ya fasa yin kiɗe-kiɗe, ya kira malamai su yi masa wa'azi. To ni dai gwamnan Kebbi, shi wannan Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, shine mutum na farko da na ji yayi haka nan. Kafin sa ban san wani ba, wala Allah kai ka sani, amma ni wanda dai na ga yayi haka kuma abun ya ba da sha'awa, da sauran gwamnoni za su yi koyi da shi. Alal aƙalli ku kira malamai su ce Allah ka zaunar da jihar nan lafiya, ya fi ka kira mawaƙa da waɗanda suke ‘yan kiɗe-kiɗe a sake fusata Ubangiji, banda kuma ɓannar da ake yi. Ana ganewa? Wannan yafi shine wato mafi sauƙi. To don haka mu abin da gwamnan Kebbi ya yi ya burge mu ƙwaran gaske, kuma abin ya ba mu sha'awa babu ko shakka. Domin wani abu ne da bai zuwa maka a rai, ba za ka yi tsammanin za a yi haka ɗin ba. Saboda ita demokaradiyya abu ce wadda take tare da sharholiya, makiɗa, mawaƙa, karuwai da sauransu. Amma mutum ya tattara waɗannan abubuwa ya aje gefe, ya ce yana so a zo a yi mashi addu'a, to wannan abu ne da mutum ya kamata ya gode wa Allah a kai. To muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ainihin jihar lafiya. Sai kuma abu guda, musamman ga mutanen Zamfara. Su mutanen Zamfara sai dai a muku addu'a. Ko ba haka ba? Kama ya ƙulun, Allah shi ne masani. Amma a ce maka ana ƙwaƙular zinari Zamfara, inda ya tabbata ana ƙwaƙular zinari a Zamfara, batun a zauna lafiya abu ne mai kama da wahala. Ana ganewa? Duk inda ake ƙwaƙular zinarin nan, su Kwango ina ne, ai ba su zauna lafiya. Duk inda ka san ana ƙwaƙular wani arziki, da wuya a zauna lafiya. To kuma wannan yana faruwa ne sakamakon sakaci daga shugabanni. Ko muna so ko ba ma so, wannan dai shine bayan zunubin mutanen wurin, to sai kuma sakaci daga jagoranci. Amma kaga shi wannan gwamnan Kebbi, Allah ya mai gamdakatar, ya farga da wuri. Labari ya zo masa cewa an samu wani wuri a jiharsa ana cire wani arzikin ƙasa da suke ce ma lithium ne ko menene? Can arewa da ake samun shi. Menene? Wanda da ya san shi, wani dai abu can na turanci, arzikin ƙasa ne, ana haƙa. Bai sani ba, kafin ya zama gwamna duk ana haƙa. Sai ya ce yana so ya je ya gani. Ran da ya tashi zai tafi ya gani, babu irin abin da ba a yi ba don a ce ba hanya. Aka ce katafila ta lalace a hanya, kaza ya lalace, aka yi duk abin da za a yi, wato a ɗauke shi, kada ya je ya gani. Ya ce a kawo mashin a hau, ko a ƙirƙiri sabuwar hanya a je, yana so sai ya je. Me zai ba ku mamaki? Da ya je wurin sai ya tadda Chadians, 'yan Chadi, 'yan Morocco, wasu 'yan Kamaru, wasu 'yan Nijar, 'yan ƙasashen Afirka ba irin wanda babu. 'Yan Ghana, 'yan ina ne. Waɗannan mutanen da izinin wa suka zo? Wa ya kira su? Dole waɗannan mutanen su cinna mana fitina a ƙasa. Da ko ba haka ba? Sai da yayi ta maza aka kai aka komo kafin ya iya dakatar da wannan illegal mining ɗin. Wannan ciran arzikin ƙasa mara ƙa'ida ɗin ya dakatar da shi. Sannan ya sa kuɗin jiha cewa a zo a haɗu, a yi haɗin ƙarfi a gina wurin, a yi tonon arzikin tare, kuma sannan a tafiyar da abin tare akan sa idon hukuma. Wannan ba shi ba ne amana? Da ya bari an ci gaba, shi ma abin sai ya fi ƙarfinsa, jiharsa za ta koma kamar Zamfara. Ko ba ku gane ba? Jiharsa za ta koma me? Irin Zamfara, yadda aka yi sakaci a Zamfara, haka abin ya zo a hankali, a hankali har ya zama haka. Ai wannan matsalar ta Zamfara, ai ba haka ta fara ba. Ko ba haka ba? Ana kallon ta tana me? Tana girma har ta gagara. Yanzu in ka zama gwamna a jihar, gagara ka abin zai ba abin da za ka yi sai dai magana. Ba ka iya komi. To shi wannan gwamnan jihar Kebbi, Nasiru Kauran Gwandu, Allah ya taimake shi ya farga da wuri.
Yanzu da wannan abin da ya kare jinin al'ummarsa daga tsilalewa, ko ba haka ba, kuma ya taimaki al'ummarsa. A ce ana tonon wani abu a jihar ka baka sani ba, ko a local government ɗinka baka sani ba, wani abu sai Afirka. Wannan duwatsun da kake gani ana fasawa a fafe ina ne? Wa'annan mutanen Allah kaɗai sa abin da suke yi, masu jan kunnen nan. Su ɗauke arzikinmu kuma su cinna mana me? Fitina. Dole sai an samu gwamna ko ciyaman ko jagoran ƙasa jajirtacce. Don haka sharholiya abu ne wanda za a yi. Mutane suna da sha'awar sharholiya, a samu kuɗi. To kaji, dole sai an kauda sha'awa wadda take saba wa umarnin Allah. Sha'awa ta sharholiya, sha'awar kuɗi, sha'awar mata, sha'awar mulki, sha'awar wannan, sha'awar duk sai an taru an kauda waɗannan sha'awa. Idan akwai sha'awa a zukatan bayi, to babu abin da zai faru face a samu rudani. Wa ghaflatun tunaqidu dhikr, da kuma rafkana wadda take kishiyantar tunatarwa ko tunani. Idan aka samu rafkana, a samu abin da zai ɗauke hankalin mutane daga kan addini. Wancan ranar ba na yi magana akan illar wannan mining ba da aka kawo? To ina bibiyar yaya al'umma take fahimta abin da ka faɗa. To da za ka bibiyi kafafen sadarwa, kaso 95 na matasa zagi suke, munanan zagi akan wannan maganar. Saboda suna samun kuɗi, ka zo za ka hana samun kuɗi. Wannan malami jahili ne, bai ma san komi ba, jahili ne. Saboda idan abu ya haɗu da kuɗi, to rafkana shigowa take ciki. Ana ganewa? Kaga kuɗi, kaga kuɗi. Malam, idan aka samu wani ya ɗauko kuɗi ya jeho gidanka, da kai da matanka ma sai haɗa ku rigima, da kai da ƴaƴanka akan kuɗi sai ku rigima. Ko ba haka ba? Yanzu ba dai Yahuda sun cusa kuɗi akan wannan mining ba? Tun da dai kuɗi ya shiga wannan mining, duk wani malamin da ya fatawa cewa mining yana da kyau halal ne, ba wanda zai fi shi farin jini, domin ya yi wa mutane fatawa daidai son zuciyarsu. Kuɗi na banza ba shi ne ba? Wannan mining har yanzu ba wanda zai gaya ma haƙiƙanin da wa kake kasuwanci, me kake saya, me kake siyarwa, me kake yi, sai dai ƙona data. Mace tana haka, namiji yana haka, yaro yana haka, babba yana haka. Ko ba komai an samu ghaflatun, an samu rafkana tunaqidu dhikr, wadda take kishiyantar me? Azzikir. Ka duba matasa da Allah ya ba mu, a tashi a shiga ƙauye da garuruwa a yi da'awa, a yaɗa musulunci, ba shine gabanmu ba. Ko ka lura? Ba shine ba. Wannan da'awa ta ƙofar gida ba mu iya zuwa, ba mu son wahala, ba mu son aiki. Kuma ina mai tabbatar ma, duk mutumin da kuɗi suka tunkaro shi ko muƙami, idan ba Allah ya tsare shi ba, sai kaga yayi rauni wurin addini. Ana ganewa? Ka duba Professor Isa Ali Pantami, wallahi shi yasa nake jinjina masa. Gashi dai Allah ya kai shi wani matsayi, wannan bai hana shi karantarwa ba tsakanin magariba da isha'i, wannan bai hana shi tafsiri ba. Duk wanda aka ce maka ya zama minista fa, to malam ƴan kwangila kaɗai sun isa su buwaye ka. Amma bai daina ba, kuma yana halatta wuraren addini. Amma kai ka san ba za ka ce irin ka 100% ba, tunda kai baka da aiki yanzu, shi ko yana da aiki. Ko ba haka ba? A ƙwarai, ai magana gaskiya kenan. Aikin minista aiki ne na wasa? Ai ba magana bace ta wasa. Duk wanda ya zo daga wata ƙasa, wurin wa zai zo? Wurin ka zai zo inda ya shafi ɓangaren ka. Ga yawace yawace duniya, in dai Professor Isa Ali Pantami yana gari, sai an yi karatun magariban nan. Ina jin mu ƴan Abuja mu ne shaida. Sannan da Ramadana bai taba cewa na zama minista na daina tafsirin Ramadan ba, ai bai faɗa haka ba, ya ci gaba da yi. To a matsayinka na musulmi dan uwansa sai kai masa adalci. Ko ba haka ba? Yanzu inda ya daina sai a ce eh malam ya samu duniya, ya aje me? Ya aje wazi. To bai aje ba. Eh, zaɓin Allah ne, datarwa Allah ne, Allah ta'ala ya hankaɗo maka duniya ko wani mukami kuma ka ci gaba da aikin addini. Zaɓin Allah ne.
Akwai wanda in ya samu duniya ya tsallake kenan, wannan babu ko shakka. Sai da ce da mai wa'azi ne. Eh, ko ba haka ba? Da mai kaza ne. Amma yanzu ya daina. Ko kuma a ce da ɗan da'awa ne, yanzu kuma ya tafi wurin neman mai dawa. Wallahi da wannan muke yaba ma matar wancan gwamna da nake bayani a kansa, gwamnan Kebbi. Gwamnan Kebbi akwai matarsa Hajiya Zainab. Tana cikin matan da'awa, inda kana hulɗa da sha'anin da'awa musamman na matan, irin masu ƙoƙarin da'awa ɗin nan da wa'azi, tana ciki. Sai Allah ya maida mijinta gwamna. Yanzu Allah ya maida mijinta gwamna, ta zama Her Excellency Hajiya Zainab ko Nasiru Idris Kauran Gwandu. Yanzu ta zama gwamna, dan matar gwamna ita ma me? Ita ma gwamna ce. Amma abin da zai baka sha'awa, wannan mata Hajiya Zainab bata daina zuwa wa'azi ba, bata daina zuwa da'awa ba. Aikin da take na kula da marayu tana nan a matsayinta na uwar marayu, bal ta ƙara buɗe aikin ne akan da kula da mata da take yi wanda suke marasa miji, bata ainihin fasa yi ba, ayyuka daban-daban. Amma ni abin da yafi bani ma sha'awa da wannan mata, matar gwamna cikin hijabi zumbulele har ƙasa, matar gwamnan Kebbi. Ka je duk inda zaka nemo ko abin nan kai ka samo, duk inda zaka ganta, zaka ganta cikin shiga ta musulunci. To mutum ya samu duniya kuma ya tsaya wa Allah, wannan datarwa ne na Ubangiji.